Su kaɗai mutum za a iya samun damar da za a sayi layi ba tare da an san ko wane ne shi ba, kuma ya je ya aikata abin da yake so ya aikata da wannan layin ba tare da an gane ko shi waye ba.
A wannan magana ce ta gaskiya ake yi layukan da ake siyarwa A tabbas wannan magana ce abin dubawa, irin abubuwan da suke faruwa a Nijar. Nijar tana buƙatar garan bawul a layukan zamanin da suka fito, wato Airtel da kuma Zoom da kuma raguwar kamfanoni. Wayannan kamfanoni tabbas an rabu da su, suna cin karensu ba babbaka, suna yin irin abubuwan da suka ga dama a cikin gari, wanda kuma ya wuce ƙa'ida, wanda kuma gwamnati ce ta rabu da su tun a baya, shi yasa ma suke yin irin abubuwan da suka ga dama, kuma abubuwan nan da suka wuce ƙa'ida. Su karan kansu kamfani sun san bai kamata a ce duk wani layi da za a buɗe dole sai a buɗe shi da National ID card, wato da kuma karti kenan. Dole sai da shi za a buɗe. Amma sai ka gani a Nijar layuka ana buɗe su, ina buɗe su sun fi 100 da karte guda ɗaya na jami'insu. To kuma ka ga wannan dole za a samu abubuwa na yin laifi, mutum ya yi laifi ko kuma wani abu kuma ya dinga sha, ba za a iya yin tracking ɗinsa ba. To dole shugaban ƙasa ya kamata ya ɗauki mataki akan waɗannan kafafen sadarwa ɗin nan, saboda in ba haka aka yi ba, to abin da za a zo a yi a gaba fa wallahi yana da yawa. Ballantana ma yanzu na san shugaba wato Darme Abdurrahman Tchiani dole ya waiwayo su, saboda ai yanzu ya ga da gaske suke yin abu. So dole waɗannan kamfanoni ya kamata a san wani mataki ya kamata a ɗauka, dole ne. Ba haka ba za a yi ta yin abubuwa na kai hari, na kidnapping, na ta'addanci dai da sauransu ba tare da an kama masu laifi ba ta hanyar zamanin nan. To dole ne waɗannan sai fa ka ga layi ga su nan dai barkatai ko ta ina ka gan shi nan an buɗe da wancan layi. In ma mutum ma ya siya yana yin amfani da shi, in ya fa gama amfani da shi fa yar da shi zai. Ka gani da su zamanin nan duka. Amma akwai wato na National Communication ɗin.